Mai ba da komai, Rabbi khaliƙina, kai ɗai muke bauta dare da rana, ka taimaka min na tsara baitukana, tsira aminci daɗawa shugaba. Tsira aminci daɗawa shugaba. Markaz Khulafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure dan ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma.
In ka rabu da ita ta tafi, sai ta je ta dawo. Da daman su wasu za su dawo auren ya mutu ne, saboda gurin ya samu matsalar da auren ba zai zaunu ba. To ɗayan biyu, kin haihu, kin haihu da yawa, kin ƙaru, kin ki bari a gyara ki a lokacin da ya kamata, to za ki ji kin buɗe. Ko kuma an ɗinke ki, kin je ki kula da gurin ba, ɗinkin ya warware, za ki ji kin buɗe. Amma in dai an miki ɗinki, ɗinkin ki ya warke, kin ga an duba an ce lafiyar ki kalau, ki tafi, to zancen ki ƙara cewa kin buɗe bai taso ba. Mu sani, yawan haihuwa, shi gaban mace kamar balan-balan yake. Idan ka cire iskar ta, me take komawa? Ƴar ƙararrama ko za ta saki shimfiɗar sama, sai ta zo ta haɗe da ta ƙasa. A haka take. Yawan hura ta da sace ta, me yake sawa? Tana saki ai ko? To haka gaban mace yake. Ta haihu, ta haihu, ta haihu, ta haihu, shimfiɗar ko ta sama ko ta ƙasa sai ta saki. Idan ta saki, shine wani zubin sai ke wani abu yana turowa ta gaban mace, ko dai ta sama ko ta ƙasa ko ta tsakiya. Yana iya faruwa ta ko'ina. Idan ta ƙasa yake turowa, yana nufin cewa shimfiɗar ƙasan ta yi raunin da duburar mace tana iya turowa ta shigo ta gabanta. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan shimfiɗar sama ce ta yi rauni, sai ya kasance matattarar fitsari na mara, in mara ta cika, sai ta riƙa dannowa tana shigowa ta gaban mace. Na biyu kenan. Na uku, wanda yake shigowa daga tsakiya, shine mahaifar da kanta da bakin mahaifar sai su turo su taho ta tsakiya, su ne suke tahowa ta tsakiya idan aka samu rauni daga can saman kenan. To abin da na faɗa, haihuwa, aiki a gaban mace, a tsufa ko daina yin al'ada da wasu cututtuka sukan iya jawo waɗannan tubalan da suke riƙe da mahaifar ko gaban mace su saki, sai gaban mace riƙa turowa ko kuma ya saki, sai ta ji cewar ko ana saduwa da ita iska yana shiga ciki ko abin da ya kama da haka, ko kuma mijin ya fara complain, ya riƙa cewa yanzu ba na jin ki yadda ya kamata da abin da ya kamata. Wannan yawanci yana jawo matsaloli da yawa. So idan mace ta zo, sai mu duba, sai mu gani. Kamar yadda na faɗa, idan wannan sakewar ta yi, to ki sa wancan, ki sha wancan, ba zai taɓa mai da gurin nan daidai ba, ba zai taɓa yi ba. Sai an zo an duba an ga ina ne ya saki. Inda ya saki, sai mai aiki, sai a gyara, sai a ɗinke wurin, sai ya koma yadda yake, sai a ci gaba. Amma in dai magani ne, ko a ce sa wannan zaki matse, sa wancan, a'a, ba wannan magana, ba zai matse ba.
To, akan wannan ya kamata hankali ya dawo haka, abin da ake cewa mai yankan hankali, mai yankan kaba ya koma gana. Kar ku ɗauka cewa yawanci maganar matsi ɗin nan da maganar buɗewa da ake ta yi, ina son ne ta maimaita kamar yadda kuke yi magana nan da yawan buɗewa da mata suke magana a ƙwaƙwalwa. Da Allah ku sani wannan, kamar yadda muke yake faɗa, yawancin buɗewar da ke zuwa da ya buɗe ƙwaƙwalwa ne, ba wani maganar buɗewa, kawai ƙwaƙwalwa da take zuwa da ya buɗe. Kuma yanzu da farko ake yi, an mai da ku kamar wasu a turmin zani ko kawai an buɗe kantuna da ake ɗinke mata. Tare da muka shi ne shi gaban da Allah ya yi shi ba kamar sauran fatoci ne na jikin mutum ba. Ita fata ce ta musamman, kuma duk ɗinkin da za ka yi ba wai ciwo ya sa ba, haihuwa ba, in an haihu da mace ta haihu wanda cewa ce na wurin za a yi, amma yanzu kawai a je a kama fatar kamar yadi, a kawo wani da nan wurin a haɗa a ɗinki, wai kawai kawai ke kin haɗi, kin cutar da kai ko da yake haka. Wani ma a ce a samu da a kuɗi ne mai yawa za a yi da wani abin kanikanci duk gangare matsalar kai da kai. Abin da yake faruwa shi ne, ku sani, Yanzu likita ya ba mu misali da kamar balan-balan da ake hurawa a sashi. To so yake ya ce mana ita mace kawai yadda Allah ya yi ta tana da miji, kamar tire ne da kuma nonon da ake sawa a ɗaura. Allah sa ku gane. Tana da miji, mijin ta da ta aura ita budurwa ce, ba ta da wani miji. Wannan mijin da ta aura, ya za a yi ta gane ta buɗe? Shi ya za ya gane ya buɗe? Shi namiji wani lokacin shi yake da matsala, amma ke kika ɗora kanki matsala. Ba wani ya shi ne bai ba, to amma ke kike son sai kin kawo baya kin suke kin komawa zai yi ba zai yi ba. So da kar a dinga ɗaukar wata buɗewa, wata buɗewa da wata wannan auren duk in aka rage wannan maganar buɗewa, kina cusa wa'annan abubuwan ma da ake yi, za ki samu sauƙi. Sannan maganar da ya yi kan ni'ima, ita ma za ta taimaka. Idan yanzu kina kin san ni'ima, wani ya kuma da bai san me ni'ima ba, baya bambancewa da ruwaye da suke fita daga gaba. To ya za a yi ba za ki cusa wani abu da idan da za a kauce wa waɗannan abubuwan, to za a yi maganin matsaloli da yawa da suke faruwa. Wanda tana cewa wai wasu maza sun yi tsarki da ruwan sanyi saboda an ce sanyi, su dinga yin amfani da ruwan ɗumi. To menene ya fi dacewa? An amsa wannan, an faɗi maganar likita ya ce ba wani bambanci tsakanin ruwan sanyi da ruwan zafi a likitance. Kuma ku gane a ita wannan laifin abin da aka ce shine matancin mata a mahangar lafiya. So in ba da mahangar lafiya ba ce ba wani. Yana samun. To ai wannan su wannan abin da suke ji wani abu ne na daban. Idan ya yi ko namiji ya ta sosa idonsa haka, ya ta sosa idonsa, ko wani kai ko wani jin daɗi yana sosa ido, fatin idonsa ba za ta yi kumbura ba. So yawan taɓawa da zai sa shi kumbura. Wani lokaci su amare ba wai ciwo ba ne, ba cuta ce, gaba kamar ido ko kunne yake, waje ne da baya son baƙo. Sai wani baƙon abu ya zo, saboda haka tun da wani baƙon abu ya shiga jikinta, dole za ta koma daidai ba. Saboda haka in kina wani ba wani abu ba ne, yawanci abin da ke janyowa magungunan da ake ɗora musu su je su yi amfani da shi saboda za ta aure. Shi ma mijin an ya tura wasu maganin ya je amfani da shi. Ba su tsaya a kai halittarsu da Allah ya ba su ba, shi sa suke samun matsala. Wannan likita tana cewa me yasa mace take jin ciwo a lokacin fitsari, kuma me ya yi amfanin ba wa amare maganin sanyi? Maganin sanyi da amsa. Sannan ya mace za ta kula da gabanta? Likita ya kuma wannan. Me ya amfanin saka wani abu a gaban mace da sunan maganin mata? Me ya illarsa? Shi ma an faɗi wannan. Wannan ke magana family planning ce, tana maganar maganin da mace take sha na wata-wata yana da lokaci. To idan mace ta manta lokacin shansa, wace matsala ce za ta faru? Matsala za ta faru ba likita ba, ga nan likita ne ma na amsa. Abin da take sha ne wani shi ne kawai. Shi matsalar abin da family planning na ƙwaya, idan kika rikita shan shi kenan, shi ma abin ya rikice. Tunda abu ne aka shirya shi a matsayin in kin sha zai ba da kaza, da kin manta baki sha ba, to harkar da kike neman ki tare ta rikice. Ita wannan take ba da cewa take kiba ce, ita tana da rama ko siririya ce ita, kuma mijin da yake da yanzu shi kuma yana ce mata yana son mace mai kiba, wai yana da ko wani abu sha take kiba. Likita ita wannan da zuwa sha, shin a ba da shawara?
To shi ma idan kai magana ƙiba ga mace, ba ma ga mace ba har ga namiji, ba abu ne mai daɗi a lafiya ba, musamman ga mace. Yana haifar mata da illoli daban-daban daban-daban kafin ciki, musamman kuma in ta samu ciki. Shi halitta na jikin mutum, kowa da yanayin da Allah ya yi shi. Yanda kike, in kika ce za ki sha magunguna, yawanci magungunan da suke amfani da shi na wajen ƙiba steroids ne. Wannan steroids ɗin suna da matsalolinsu da yawa da suke a ƙasa. Ba na jin da akwai wani dalili ni dai da na sani da ake cewa mace kawai ki je a baki sha ka fashe ki sha. Babu. Muna amfani da su a wasu rukununnukan daban na rashin lafiya, ba wai don mutum ya ƙiba ba. Idan mutum zai yi ƙiba, akwai adadin nauyi da ake so a likitance ko a lafiyance a ce ɗan adam ya samu, wanda suke kiran shi body mass index. Ana kallon tsayinka da nauyinka, sai a samar da wannan BMI ɗin. Idan BMI ɗinka ya faɗo cikin rukunin abin da ake da buƙata, ko da a zahiri mutane suna ganin baka da ƙiba, to a lafiyance ƙalau kake. Idan kai ƙasa da haka, za a ce to baka da lafiya, sai a fara baka shawarwari na abinciccin da ya kamata ka ci da wanda ya kamata ka mai da hankali a kai. Haka idan wannan BMI ɗin ya wuce adadin da ake da buƙata, ka fara shiga abin da suke kira obesity, sai a fara baki shawarar ga abin da za ki daina yi, ga exercise ɗin da za ki riƙa yi, ga lokacin da za a yi, ga adadin da za a yi a sati. Shi ma wannan wasu fannoni ne masu zaman kansu, da wanda suke ba da shawara abinci, department ne mai zaman kanshi da za su baka shawara. Wanda za su koya maka exercise ɗin da za ka yi, su ma daban suke. Mu sani cewa ita ƙiba a kan kanta kaɗai tana jawo rikicewar al'ada. Ita ƙiba a kan kanta kaɗai tana jawo rikicewar al'ada. Tana da alaƙa da wasu kansa kenan ta mahaifa ko? Yes, yana iya jawo mace kansa ta mahaifa a shekarun da za ta iya kaiwa daga 50 abin da ya sama. Zai iya jawo mata hawan jini, zai iya jawo mata ciwon siga, zai iya jawo mata wani abu da muke kira endometrial hyperplasia, saboda ƙiban za ta iya jawo wancan matsala al'ada, matsala al'ada ta zo ta jawo wannan. Idan mace ta samu ciki tana da wannan ƙiban, zai iya jawo ɓari, zai iya jawo hawan jini na ciki, zai iya jawo shuga na ciki, zai iya jawo wa ɗanta ya girman da za ta zo ba za ta iya haifar shi ba, sai dai a yi mata aiki, da matsalolin da suke da alaƙa da aiki. Zai kasance cewa allurar da za a yi mata, matsalolin ga su nan, za ka yi ta faɗa, ka yi ta faɗa, ka yi ta faɗa. So ba na jin in dai ba wai asibiti ka je aka auna ki aka ce eh, BMI ɗinki ya yi ƙasa da ya kamata a ce ƙiba ki ta ƙaru ba. Nauyi ake magana yanzu, ba wai ƙiba na da an kalli ki a ce kina da ƙiba ba, shi ake muke kallo ba. Nauyi ake dubawa da tsayin mace, sai a haɗa, sai a fitar da BMI ɗin. To BMI ɗinki in ya faɗo cikin range ɗin da ake da buƙata, falillahi alhamdu, ba kya buƙatar wata ƙiba, komai naki zai zo cikin lafiya. Wannan kenan.
A taƙaice dai kawai ba wani maganin Ba wani abu ba, sai dai ana maganar nauyi ake magana a likitance, ba ƙiba ake magana.
Babu. Na manta wancan na amaren malam.
Eh, sai maganar awa ko.
To shi ma dai still magana ake ta cewa kin girma kina al'ada, ba ki da buƙatar komai. Wannan tantanin da yake rufe gaban mace kala-kala ne, da na wata macen da wata macen. Yadda na wannan yake ba haka na wancan. Wasu ba a rufe yake zuwa, amma ba ta iya yin al'ada, amma duk wata tana iya ciwon mara ko wasu alamu na cewa mace ta saka ta yi jini, to amma kuma baya fitowa. To shi wannan tantanin, duk macen da namiji bai taɓa saduwa da ita ba, ba a taɓa sa mata wani wata 4 sai ta yi sai ya ɗauke, to gaskiya tana da matsala. Akwai dalilai da yawa, zan ba da wanda suka fi zama su suka fi bayyana. Na farko shine wannan abin da na faɗa, polycystic ovarian syndrome. Mu sani cewar ƙwayoyin halittar mace na haihuwa, tun tana cikin mahaifiyarta ake gama halittarsu a sati na 6 zuwa 7 ga halittarta. Idan aka halicce su a wannan lokacin, za su yi ta yawa, su ta yawa, har su kai tsawon miliyan 7 a lokacin da za ta shiga satinta na 20 tana cikin mahaifiyarta. Daga nan wannan ƙwayayen za su fara raguwa daga miliyan 7. Ran da za a haife ta ta zo duniya, bai fi da guda miliyan 2 take zuwa duniya ba. Za su ci gaba da mutuwa har zuwa lokacin da za ta balaga. Lokacin da mace za ta balaga, bai fi ƙwai 400,000 take da su ba.
A 400,000 nan za su ci gaba da mutuwa, wanda mace kaɗai za ta iya amfani da su wajen samun ciki ba su wuce guda 400 ba. Ba su wuce guda 400 ba. Now, duk lokacin kowane wata in ya kama, mace tana rasa ƙwayaye guda 20 zuwa 30, haka wasu suke cewa, wasu su ƙara har zuwa 40. Kowane wata mace tana asarar wannan ƙwayayen. To shi yasa za mu ga cewa shekaru sukan iya zuwa wa mace da za a ce mace ba za ta haihu ba, amma shekaru baya zuwa namiji da za a ce ba zai haihu ba, saboda shi nashi samar da su ake kullum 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 har rayuwar shi ta ƙare. Ita nata an gama halittar tun kan ta fito. Na namiji kuma ba haka yake ba. Duba da wannan, idan mace ya kasance ƙwayayenta ba sa iya nuna su kai girman da har za ta saka ƙwai da za a iya saduwa da ita a samu ciki, wannan ƙwan bai kai wancan maturity ɗin ba, sai su kasance sun tsaya ɗan matsi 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 da su, yawanci ƙasa da sentimita 1. To shine zai ba mace dalilin da yasa ba za ta yi al'ada ba, tunda na faɗa a wancan baya cewar mace ba za ta yi al'ada ba sai tana saka ƙwai ko? Duk macen da ta ga ba ta yi al'ada ba, to ba ta saka sa ƙwai ba. To in kika kai shi a wata 4, 5, wannan ƙwayayen ba su girman da zai zo ya fito ya zama ƙwan da zai iya yin haifar da ɗa ba. Za su tsaya ‘yan matsi matsi ne. Wannan shimfiɗar da ake ta yi ana shirya wa ciki ya zo ya zo ya zo, sai ya kasance cewa shimfiɗar ta yi kaurin da jinin da yake zuwa ma wannan gurin bai zo ba, ya fa sai ta yanke da kanta. Ko wani al'adar da kika gani ba al'ada ce na cewa mace ta saka ƙwai ba. Irin wa'annan ba sa saka ƙwai, sai dai ƙwan ya ta kumbura, ya ta kumbura, ya ta kumbura. In muka je aka yi scanning, sai a gan shi gashi nan ya kumbura, ya zama katoto, ya yi waye, ya tara ruwa a cikin shi kawai. Wannan ƙwayayen ba su da amfani, ba za mace ba za ta samu ciki da su ba. Anovulation muke kiran shi. Wannan yakan haifar da za ki ga mace ta zo tana da ƙiba a kashi 50% na wanda suke da wannan matsalar. Za ki ga wata ta zo tana da saje kamar namiji, ko tana da gashin baki, ko tana da wasu tabannai haka a jikinta na wasu ƙuraje da in muka gani muke ganewa, muna ce musu acne. Dai na iya ba wata ma za ki ji muryarta ya fashe ya koma kamar na namiji. Duk daga wannan, daga ganin mace yanzu ko kallon ta muka yi, muka ga wannan kawai mun san nan da akwai damuwa. Wata za ki ga har ado suke da shi, ko a shafa mai mai a jawo shi haka. Mu muna ganin mun san cewa nan da akwai matsala, ita kuma bata san matsala take ɗauke da shi ba. Yes, so wannan shi ake kira polycystic ovarian syndrome, yana jawo mace wannan matsala a al'ada. Abu na biyu shine wani sinadari da ake kira prolactin a jikin mace da yake sa ruwan nono ya taru, sai ya kasance ya yi wa mace yawa a jikinta. Idan ya mata yawa, sai ya je ya hana sinadaran da suke fitowa daga ƙwaƙwalwa su zo jikin ƙwanta da yake mararta ya sa ta saka ƙwai, sai tampering da wannan pathway ɗin, sai kasance cewa ba zai barta ta saka ƙwai ba. Therefore sai ta kasance cewar gashi dai mutum ce har mutum, amma ba ta al'ada. Wata za ki ga ba shayarwa take ba, ruwan nono yana zuba. To wannan matsala ce. Wannan zubar ruwan nonon zai hana wacce al'adar ta zo. Idan aka bar wannan, yawancinsu sukan ƙare da kansan mahaifa saboda yawan wannan girman abun, wasu sukan ƙare da wannan. To wannan yana kaɗan daga cikin matsalolin. Akwai wani abin da yake girmama mata a wuya, muna ce mai thyroid, ko za ku wani abu kamar maƙoƙo nan ya girma a wuyan mace. Idan ya yana fitar da wasu sinadarai, shi ma yakan iya jawo al'adar mace ta zo ta ɗauke. Idan mace ta samu kansa na wani dalili yasa aka yi mata wata allura da muke kira chemotherapy, shi ma yakan iya zuwa ya ƙone ƙwayayen, sai mace ta zo ba ta yin al'ada. Suna nan da yawa da yawa da yawa, amma dai wannan da mace za ta riƙa yin al'ada bayan wata 3, wata 4, yawanci wancan guda uku da na faɗa su ne, ko wani abun maƙoƙon nan na wuya, ko matsalar daga nono take, ko kuma matsalar daga ainihin ƙwan ne wannan ya kasance ba sa yin girman da za su kai har su saka ƙwai da zai so ya samu ɗa, sai a samu wannan matsalar. So yawanci wanda suke da wannan, ɗaukar ciki yana yi musu wahala, wasu ma ba sa iyawa, dole sai sun zo an ba su magunguna, an ba su shawarwari da exercise da abubuwa da dama. Cikin ikon Allah wasu suna samu. Wannan kenan dangane da shi wancan matsalar haihuwa. So mu sani cewar duk wanda ta gabata al'ada sai bayan wata 3, 4, ta sani cewa ba lafiyar ta ƙalau ba. Yana da kyau ta nemi likitan gynae a duba ta, a ɗora ta akan magungunan da ya kamata don gujewa matsalolin da ka iya faruwa bayan shekaru sun yi nisa. Wannan kenan. Ɗan kaɗan da zan ƙarasa akan waɗannan abin da na ɗan yi noting shine cewar shi maganar zuban fitsari ga mace, kamar da na faɗa, kamar misali mace mai ciki, idan ciki ya nauyi ya fara tafiya, ko tun ma farkon samun ciki, mace za ta ga tana yawan yin fitsari ba a lokacin da Ba kamar lokacin da ba ta da ciki ba. Now, idan ciki ya yi nisa, akwai yiwuwar mace fitsari ya riƙa ƙwace mata ba lokacin ba tare da ta je inda take so ta yi wannan fitsarin ba. Wannan ba matsala ba ne. Amma idan ya haɗu da cewar mace tana jin zafin fitsari lokacin da za ta yi fitsari, sannan in ta je kaɗan take yi ta tashi, wannan yawancin UTI ne. Shi ma za ta je za a ɗauki fitsarin a duba a ga wani ƙwayan cuta ne ya ja wannan matsalar, sai a bata maganin da ya dace. Sannan wasu sukan iya zuwa ba ciki ba komai, matsalar wannan fitsarin ta zo. Zai iya yiwuwa yana da alaƙa da haihuwa, saboda idan mace ta zo ba ta yadda an ƙara ta lokacin haihuwa bai kasance ɗan ya yaga ta ta yadda ya ga dama, zai iya yaga ta ta kowace direction. Zai iya yiwuwa ya yaga ta ta wajen mafitsarar, ko kuma ya sa kamar yadda na faɗa a wancan lokacin cewar shimfiɗar da take saman gaban mace za ta iya saki. Idan ta saki, sai ya kasance jakar da take tara fitsarin a mara sai ta riƙa lankwasowa, sai ya kasance cewa da jakar da bakin bututun da ya ɗauko fitsarin daga marar ta yake zuwa waje sun lankwashe, sun yi kinking ko abin da ya kama da haka, duk zai iya ja mata wannan matsalolin fitsarin. So yana da kyau da take da wannan matsalar gaskiya ta zo a duba, sai a gani cewa wanne ne yake da matsala. Kamar shekara 3 mace take da wannan matsalar? Eh, su ma yawanci suna samun yau fitsa ban ji ba. Gaskiya ya danganta da yanayin shan ruwan da yaro yake, amma in dai yaro yana kuka a lokacin da yake, shine ake gane cewa da infection. Amma in ba kuka yake ba, kawai yawan yi take yi, wannan ba problem ba ne gaskiya. Eh, ya danganta da abubuwan da take ci ne.
Malam, da Allah da matsalar wannan kamar macen da a lokacin da ta zo haihuwa ta yi labour kwana 4. Ba ta samu ta haihu ba, sai daga baya aka mata CS. To ita ta samu matsalar
Ta samu VVF, eh.
To bayan an mata aiki yanzu shekara 10 kuma yaran ta kusan shekara. To wannan matsalar tana iya kawo rashin haihuwa? Kuma in ta je asibiti suna ana ta.
To, abin da nake so mu sani shine, zan faɗa ma, akwai al'adar da muke yawan yi da muke gani a asibiti. Sai ki fara naƙuda, sai baban miji ta zo ko dangin miji, yawanci su suka fi wannan, sai su zo. Za ki iya zama dangin miji, ke ma dangin mijin ki za su yi miki. Eh, haka abin yake. In kika yi wata sai a yi muku. Sai maman mijin sai ta zo sai ta ce ba ta son a kai yarinya nan asibiti saboda tana kallon kan ɗanta ya kashe kuɗi. Sai a ce akwai gidan mai karɓar haihuwa, sai a je a kai ta. Shi ne matakin matsalar mace ta farko wajen haihuwa kenan. Na biyu, mace bai kamata ta yi naƙuda sama da awa 12 ba. Ba magana wani ta kwana ko ta kwana 4 ba ne, ba wannan magana. Ya zan zo gurin ai. So zancen mace ta kwana 4 bai taso ba, magana ake ta awa 12. Shi yasa in aka kawo mace tana naƙuda, abinda ba mu sani da naƙuda ba, wata ta ce tana ta yin naƙudan nan a tsaitsaye kwana 2, kwana 3, ba daidai ba ne ba fa. Muna gane mace ta fara naƙuda ne a lokacin da take jin ciwon mara kuma bakin mahaifarta ya buɗe ya kai mataki na huɗu, mafi karanci kenan, ko biyar, wasu suna kallon na biyar. Mataki na biyar ko na huɗu, ya danganta dole ka ɗauka. Daga wannan matakin da kika kai na huɗu zuwa na biyar, lokacin da ake cewa mace ta fara naƙuda. Amma dan kin ji ciwon mara kin yi bakin mahaifarki ko buɗewa bai ba, ba naƙuda kike yi ba. Mu san wannan. Idan kika kai mataki na hudun nan, ba ma son ki wuce awa 8 ma mu baki haihu ba, ko awa 6 zuwa 8 ki haihu. In an samu matsaloli, an samu matsaloli, a kai zuwa awa 12. In 12 ta yi ɗan nan bai fito ba, kuma babu wasu dabaru da za a iya yi ɗan nan ya fito, to the next thing shine a miki CS, a cire ɗan nan, kowa ya zauna lafiya. To kin ga magana a ce an yi kwanaki bai taso ba. Now, abin da za mu lura shine mu sani cewa akwai ƙarancin likitoci a ƙasa gabaki ɗaya, ba ma jihar Kano ba. Asibiti, kin je asibiti za a haihu daban, amma a wani asibitin? Mun san cewa ba za a iya tattara duka haihuwa a ce sai an je misali asibitin Nasarawa ko asibitin Malam ba, ko misali a asibitin Murtala ba, abin da ya kama da haka. Abin da ake cewa, dalilin da yasa aka raba asibitittuka matakai matakai, kowanne ana ba shi wani aiki da zai rage wani sama da shi. Misali, babu yadda za ki zo haihuwar farko ki fara tunanin ki tafi wani shaka tafi na unguwarku, saboda haihuwar farko tana da haɗari fiye da yadda ake iya tunani. So kamata ya yi a ƙa'ida kamata a ce likita ne zai kula da wannan haihuwar.
Da likita da midwife da sauran ma'aikata su haɗu akan wannan matar. Wanda kin ga kika je asibiti da unguwarku babu likita, in baki sa'a ba ma babu midwife a wurin, sai CHEW. CHEW kuma midwife ma tana da limitation ɗinta akan karɓar haihuwar, misali a ce haihuwar fari ce, amma in aka duba ta, likita duba ya kai wannan ba matsala, sai midwife ta ci gaba, ba matsala ba. Amma kin ga kika je can matsaloli suka zo, ba lallai ne su fahimci abin da likita zai iya fahimta ba, ba lallai ne su gano abin da zai iya ganowa a lokaci ɗaya ba. So yana da kyau haihuwa ta biyar abin da ya sama ita ma tana da matsaloli da yawa, saɓanin haihuwa ta biyu da ta uku da ta huɗu ta fi kowace ƙarancin matsala. Amma ta ɗaya, ta biyar, abin da ya sama, wayannan su na musamman ne, musamman wanda suka shiga goma sha sha ɗin nan, wayannan honorables ne su wayannan, sai manyan mutane, saboda gudun matsaloli da yawa. So duba da wannan shine doguwar naƙuda shi yake ja, yana ɗaya daga cikin abin da suke jawo yoyon fitsari bayan haihuwa. So idan bayan wannan hakan ya faru, abubuwa da dama sukan iya biyo baya. Idan a ƙwaƙwalwarta wannan abin ya dame ta, wata daga nan ba ta ƙara al'ada ba daga wannan. To in ta ƙi yin al'ada bayan wannan matsalar, to shine kin ga zancen ta haihu ba za ta haihu ba. Amma in al'adar ta ya dawo mata, tana al'adar ta normal, ko da yoyon fitsarinta za ta iya samun ciki. Kawai abin da ake cewa, duk wanda ta sami yoyon fitsari ba za ta ƙara haihuwa da kanta ba, sai dai a yi mata aiki. Shi ne a ɗan kaɗan abin da zan iya faɗa miki game da wannan shi yoyon fitsari. So abin da aka ƙara faɗa a nan wata ce wannan malama ce magana shi ne cewa zafin fitsari, wanda kamar na yi magana shi ko duk lokacin da kake yin fitsari kake ji da zafi, kuma ka yi ɗan kaɗan kana yi akai akai, gaskiya wannan alama ce ta cewa cikin mafitsararka da akwai ƙwayar cuta ta shiga, kana da buƙatar ka je a duba a gani menene matsalar, ya kuma za a yi maganinta. Sai abu na uku, kaciya ta mata ko a likitance, a lafiyance, a ilmance, mu daga side ɗinmu babu wani room for wannan female genital mutilation muke ce mishi. In fact, a wasu ƙasashen ma doka ne, da wanda ya yi da iyayen da suka bayar da za a iya hukunta su. Ba daidai ba ne. Halitta ta mace ba ta buƙatar a yanke mata wani abu a gabanta, sai dai idan a lokacin da aka haife ta gabanta ya zo da matsalar da yake da buƙatar sai an yi aiki. Allah sa mu gane bambancin. An haifi mace lafiya ƙalau, ba komai a gabanta, lafiya yadda kowace mace haka take, ba buƙatar a yi mata wani aiki. Amma aka haife ta da wata lalura, ko kuma daga baya wata lalura ya same ta da za a iya mata aiki a gabanta, wannan za a iya yi. Amma shi wannan yankan da ake yi yana jawo mata matsaloli da yawa. Ɗaya daga cikinsu shine wannan yoyon fitsarin, saboda wajen yin wannan yankan akan iya zuwa a yanke musu gabansu, akan iya zuwa a je a yanke kuma gaban ya zo ya haɗu ta inda ko ta yi aure ba za a iya saduwa da ita ba, sai an sake dawowa dai asibiti an zo an yi gyaran gabanta kuma. So yana da matsaloli da yawa. Akan iya shafa musu cutar hepatitis, bare yanzu da HIV ya yawa kuma za a iya ɗaukar HIV daga wannan. Abin mamaki sai ka ga har a cikin gari. Ya kamata a ce wannan abu ne da muke da shi a tarihi, saboda wanzuwar ilimi da kuma musamman ta ɓangaren kiwon lafiya da ake faɗar illolin haka. A lafiyance ba shi da wani amfani. A fannin ta lafiya wannan yankan da ake ba shi da wani amfani ko da ƙwaya ɗaya da wani zai iya faɗa, sai dai matsaloli da za ka iya faɗa marasa adadi. Wannan kenan. Sai magana da muka fara yi ɗazu ɗin nan, kowa ya ce a yaya na ce wai mace ba ta da sperm ko sai namiji ne yake da shi, aka yi ta tunani. Yes, aka magana fa take. Ita mace kamar yadda na faɗa, ƙwai gare ta, ƙwai gare ta, namiji yake da sperm. Now kuma na faɗa cewa duk yanda sha'awar mace za ta motsa ko duk yanda za a yi amfani da ita, ba zai sa ta saka ƙwai yanzu ba, saboda tana da rana. A kowane wata mace sau ɗaya take sa ƙwai. A kowane rana a wata sau ɗaya mace take saka ƙwai. Kuma wannan ƙwan awa 24 zuwa 48 ya lalace, sai wani watan kuma. Saɓanin namiji ko? To, in mace ta saka ƙwai, wannan hannun mahaifar da yake buɗewa kamar 'yan yatsu haka yana floating.
Kan lemun mahaifa.
Kan lemun mahaifa, in ji malam. Shi zai ɗauki wannan ƙwan zai faɗa cikin shi. Idan ya faɗa cikin shi, tunda haka yake a buɗe hagu da dama, idan ya kama shi wannan ƙwan lemun, mun raba shi gida uku zuwa huɗu, daga inda ya buɗe ɗin zuwa inda ya zo ya shiga jikin mahaifa.
To akwai wani wanda muke cewa ampullary part ɗin. To wannan kwan a iya nan zai tsaya, ba zai je ko ina ba. Kamar basarake haka yake, a nan yake dan zai tsaya, ko dai a zo a same shi a samu ɗa ko a haƙura. Shi kuma sperm na namiji bayan saduwa zai bi cikin gaban mace, ya shiga bakin mahaifarta, ya shiga mahaifa, ya bi wannan hannun mahaifar, sannan ya je ya da wannan kwan. So muka gane, za mu ga cewa shi wannan yana tafiya, shi wancan a tsaye yake. So therefore mace ba ta da maniyi, sai dai a yi magana wannan orgasm ɗin da ake magana, shine me kake ce mishi wannan orgasm, wanda idan ana saduwa da mutum zai ji cewa yes, na gamsu yanzu, am okay.
Cewa walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah, mun gode maka da wannan fifiko da kai mana akan dukkanin abin da ka halitta, akan dukkanin abin da ka sanya mana a ban ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya kira mu da mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu muka zamo tushen mu guda ɗaya ne. Allah maɗaukakin sarki yana cewa da mu: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Ma'ana wannan a dunkule da buɗewar da nake yi da ita, ina son da ni da ke da su da mu baki ɗaya mu sani cewa tushenmu ɗaya ne, domin Allah maɗaukakin sarki mutane ya kira: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku daga rai numfashi guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, ita ma matar wannan numfashin aka halicce ta daga jikinta. Menene hikimar godiyar da nake ga Allah a nan na kuma buɗe da wannan? Shine ki sani dangin mijin da aka ce za a yi magana a kansu, to ke ma dangin ki ne. Eh, dangin ki ne, domin ke ɗin ‘yar Adam ce, ke ɗin zuriyar Annabi Adamu ce. Allah ya ce ya samar da mu daga ina? Min nafsi wahida, daga rai guda ɗaya. Ashe dukkaninmu tushenmu ɗaya. In kina jin cewa kin fi su, ko suna jin cewa sun fi ki, ko sun raina ki, ko sun wulaƙanta ki, ko kin wulaƙanta su, to duk tushen ɗaya ne. Babu wani wanda ya fita daga cikin halittar Banu Adam. Da ke da su dukkaninmu ‘ya'yan Adamu ne. Wannan yake tabbatar mana da cewa duk abin da za mu tattauna a kansa cikin wannan falala ta Allah maɗaukakin sarki ya sanya wasu suka zamo iyaye ga mahaifi ko suka zamo mahaifa, wasu kuma suka zamo ‘ya'yaye, wasu suka zamo jikoki. Sai Allah ya zaɓi wasu suka zamo iyayen mijin da kika aura, wasu kuma suka zamo su ne iyayen matar da ɗanki ko ‘ya'yanku suka aura. Cikin wannan zaɓin na Allah maɗaukakin sarki ya sa wata ta haifi ɗa kuma bai yarda ta auri ɗan ba, ya sa wata ta haifi ɗa kuma bai yarda ta mallaki ɗan irin mallakar ki ba, ya ƙaddara cewa ke ce za ki mallaki ɗan irin wannan mallakar. Yana da hikima a cikin wannan da Allah ya sa, domin da Allah ya so sai ya ce kowace uwa ta auri ɗanta a huta, ba maganar wani rikici ko kaza. Ko da Allah ya so sai ya sa rayuwarmu ta zamo rayuwa irin ta dabbobi. Ai yanzu ba wata akuya da za ta ce ita dangin gidan suwana ce ko jinsin gidan suwana ce. Hausawa ma suka ce wai ɗan akuya idan an zo ana wucewa, za ku ga garken awaki in suna tafiya, Sai ya bar su su yi gaba. In ya taho sai ku ga ya kalli mutane haka yana waiwayawa. Suka ce wai magana yake, yana cewa, "Da Allah, ina kuka ga mata na?" Sai su ce, "Mu ba mu ga matanka ba, mun dai ga kannanka da yayyanka da babarka." Sai ce, "Zancen kawai, ai su ne matan nawa." Saboda haka shi ba maganar wace ce babarsa ko wace ce matarsa. To amma falala ce ta Allah ya sa ke kika haifi ɗa, bai ce ki auri ɗan ba, sai ya ce ɗan ya auri wata matar. Kai ma falala aka yi maka, ba a ce ka haifi auri mahaifiyarka ba, sai aka ce ka auri wata matar. Wannan falala ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode da wannan falala da kai mana. Kuma a yanzu an ce za mu tattauna akan matsalar dangin miji da kuma kishin sauri. Menene dangin miji? Menene dangin miji? Idan aka ce dangin miji, to ana nufin ko matsalar dangin miji kafin dangin miji. In an ce matsalar dangin miji, me ake nufi da matsalar dangin miji? Ana nufin wata illa da ta bayyana a fili, ba jita-jita ba. Matsala tana nufin ciwo ko a ce wani cikashi wanda yake faruwa tsakanin mutane da ɓangarorinsu. Misali, matsala a hannu ko a jiki, ko matsala a cikin gida, ko matsala a sana'a, ko matsala a dangi. In an ce matsala, abinda ake nufi wani ciwo wanda ya bayyana a fili, ba jita-jita ba. Wannan shine abin da ake nufi da shi. To ita matsala wata gaba ce da ba a iya rayuwa sai da ita. Dole mutum in zai rayu, Allah ya halicce shi da matsala zai rayu. Ba wani mutum wanda zai rayu ba matsala. In yana son haka, ya shige aljanna kawai. Aljanna ce kawai la shamsa wala zamharira, ba zafi ba sanyi, komai zai zama moderate ne. Ko abinci da abin sha da za ka sha a aljanna, Allah maɗaukakin sarki sai ya cire maka matsalar ka tashi ka noma, ko ka tashi ka tsinko, ko ka tashi ka matse. Sai ya ce qutufaha daniya, kayan cirarta ma kawai har bakinka za su zo ka cira, baka da wata matsala. To wanda ba ta son ta haɗu da matsala, ta yi me? Kawai ta mutu ta shiga aljanna. To amma ita mutuwar mecece? Ta ma matsala ce, domin aljanna dai ba a shiga sai an mutu. Ba yanda za a shiga aljanna sai an mutu. To kafin a je a shiga aljanna sai an haɗu da matsala. Dole kuma sai an biyo ta duniya sannan ake zuwa lahira. Ba wanda daga lahira yake wucewa ya tafi lahira, babu. To tunda sai an biyo za a zo, to Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, haƙiƙa mun halicci ɗan adam. A me muka halicce shi? Mun halicce shi me? Fi kabadin. Menene kabad ɗin? Wahala. An halicci ɗan adam a cikin wahala. To tunda haka ne, ba yanda za a yi a rayu sai da matsala. Ita ko matsala ta zama wata gaba a cikin rayuwarmu. Menene matsalar dangin miji? Ya kamata a fasa aure saboda su? Ya kamata ki ji tsoron aure? Ya kamata ki ji tsoron ɗanki ya aure saboda kar a samu matsalar dangin miji? Mu sani cewa ba kowace matsala ce take zama a bar gudu ba. Da yawan rayuwa ma ba a cin nasara sai an haɗu da matsala. Allah maɗaukakin sarki ya yi matsaloli saboda a ci nasara. Ya yi matsaloli, ya halicci rayuwa da matsala saboda a goge a cikin rayuwa. Duk wanda bai taɓa haɗuwa da matsala ba, to ba zai goge ba. Gogewa ce take sa ake haɗuwa da matsala, domin ita matsala darasi ce da yake kawo mutum, yake koya mutum yadda zai gina rayuwa ta gaba da kuma yadda ake zamowa wani a cikin rayuwa. Asalin Zuwan mutum duniya bai zo ba sai da aka samu wata matsala, domin Annabi Adam shine uban mutane. Da ba a samu matsala ba, da ma ba za ki zo duniyar ba. Menene matsalar da aka samu kika zo duniya? Kuma wannan matsalar, ko kin ce tur da ita, kin ce Allah wadanta, to kuma sai ta miki amfani. Ba ku gane ba. Annabi Adam da Allah ya halicce shi ya saka shi aljanna. Aljanna ai tana da daɗi. Waye zai so ya fito daga cikin aljanna? Akwai mai son ya fito daga aljanna? Da Annabi Adam an ce masa za ka fita daga aljannan nan, zai ji daɗi? Amma da aka halicce shi aka saka shi a cikin aljanna, Allah me ya ce da shi? Ya Adam, uskun anta wa zawjika aljanna fakula minha haythu shi'tuma, ko wala taqraba hadhihi shajara. Daga nan matsala ta zo. Bari ku ji, daga nan matsalar ta faru. Wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusaci wannan bishiya. In an kusace ta, me zai faru? Fatakuna min az-zalimin. Da kun kusace ta, to za ku zama daga cikin azzalumai. Matsala ta faru kuma ta faru ba? Amma sai ku kamar ba matsala, tunda an ce ka ku kusace ta, to ai shikenan, tunda an bani maganin matsalar, me ya kamata na yi? Kan na kusace ta. To me ya faru bayan an ba su maganin matsala? Allah maɗaukakin sarki ya ba mu bayani cewa me? Ku ƙara samun mana. Fa wasu wasu lakuma shaitan. Me yasa sai shaitan ya sa musu wasu wasi? Saboda me? Ya kware musu tufafin da yake jikinsu, ya yaye musu wannan suturar da Allah maɗaukakin sarki ya sa musu. Sai ya ce da su, wa qala lahuma ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara. Allah fa bai hana ku kusantar waccan itaciyar ba, sai me? Illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidina, ko ku zama mala'iku ko ku dawama a cikin aljannan nan. Shi yasa aka ce ku kusaci waccan itaciyar. Amma in kuna so ku zama mala'iku ko kuna so ku dawwama a cikin aljanna, to ku ci wannan itaciyar. Bayan ya gaya musu wannan, bai kale su ba. Wa qasamahuma, sai ya rantse musu, ya ce wallahi billahi inni lakuma laminan nasihin. Ni ɗin nan wallahi nasiha nake muku, san ku nake yi. Ina son kafin mu shiga cikin abin da muke son mu maganar, ku gane wannan zubin da Allah ya gaya mana, sai ku gane wai matsala ba ko
Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Tarkus salati.
Sami Allahu liman hamidah.
Isa. Isa. Isa.
Allahu Akbar.
Tarkus salati.
Sami Allahu liman hamidah.
Alhamdulillah, shi ma sallan yake. Ni ma bari mu wuce.
Allahu Akbar.
Tarkus salati. Mu ji tsoron Allah. Tarkus salati. Mu bari mu tuba.
Yawwa, bara in kira ki bidiyo call ma kawai zai fi.
Mu daina wasa da sallah. Mu ji tsoron Tarkus salati. Mu ji tsoron Allah. Tarkus salati. Mu bari mu tuba. Ranar da ke tsoro, Allah sa mu cika da imani. Mu ji tsoron Allah. Mu bar wasa da sallah. Mu tsaya mu tuba. He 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 he.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ji tsoron Allah. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba.
Man rabbuka?
Allah na
Wane ne Ubangijinka?
Ma dinuka?
Menene addininka? Wa man nabiyuka? Waye annabinka? La daraita wala talaita, la daraita wala talaita.
Baka sani ba, me yasa baka nemi sanin ba?
Na yi ne kamar yadda na ga mutane suna yi.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +13362328438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa, ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.